Mun daddake shi ne.
Da me kuka daddake shi?
Da taɓarya da kuma Da kuma ka taɓarya nan.
Na take? To, da kuma me?
Da kuma ƙarfe.
To kai nawa ka karɓi kuɗinsa?
3 million.
Da zimmar me?
Sa masa offer.
A ina?
FIRS.
To matarka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru?
Lokacin na kai ta bakin titi, na ce mata za mu je anguwa, amma na yi mantuwa. Sai na barta a gaban.
Me yasa ka aje ta bakin titin?
Saboda plan ɗin da muke da shi.
Plan na me kenan?
Na cewa za mu.
To ya kuka yi da shi bayan kun masa duk wannan duka?
Sai muka ɗauke shi a motansa, muka sa shi a boot, aka kai shi Western Bypass.
Ina motar?
Ga motar na bayana.
Ya kai da ita kuma bayan ka jefar da shi a can?
Sai muka je muka ajiye ta a wata gareji. Muka yi ta a wata gareji da ke anguwa.
To kai in tambaye ka.
Yes, sir.
Me kai ka ga aikata wannan aika-aika?
Son zuciya.
Son zuciya.
Yes.
Wani magana kake so kai?
Magana da zan yi shine, duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya nan. Nan ne Allah ya so ya ganka.
Na'am.
Ka cire idonka daga kan abun wani.
Kai kana ganin me kai ka ga wannan shiga wannan yanayi?
Son zuciya.
Son zuciya. To me kai niyyar yi da kuɗin gaba ɗaya? Da kuɗin motar da shi wancan kuɗin?
Babu, because astaghfirullah, alhamdulillah, ni ma ina da nawa rufin sirrin, so son zuciya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce da na sani ƙiya ce a baya ake baro ta. Asirin wannan magidanci ya tonu ne a lokacin da ya jawo a ɗaya daga cikin abokan aikinsa, wanda shi ne mamallakin wannan motar, ya yi alkawarin zai samo masa aiki a Federal Inland Revenue Service, wanda bayan ya anshi kuɗinsa naira miliyan 3, ya kuma jawo shi a gidansa inda ya yi sun kai ta dukansa har a sun ka kashe shi. Bayan sun anshi naira miliyan 3 ɗin, sannan kuma suka sa shi a bayan buɗe wannan mota tasa, suka je bayan gari suka yarda da shi. A lokacin da ya je a hannun 'yan jarida, ko in ce a lokacin da ya je a hannun jami'an tsaro, ya bayyana cewa dukkanin abin da ya faru ba komi ba ne illa iyaka son zuciya, wanda muna fatar Allah shi raba mu da son zuciya. Ga cikakkiyar zantawar da sun kai da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kano, a SP Abdullahi Haruna a Kiyawa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, akwai rahoto da aka shigar wa 'yan sandan jihar Kano, wato ranar 5 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 10 na safe, akan cewa wani magidanci, wato mai suna Bello Bukar Adamu, dan kimanin shekaru 45, da ke unguwar Zawa Ciki, an neme shi an rasa kwana guda kenan tun ranar 4 ga wata da ya fita da motarsa Toyota Corolla ruwan toka ash kenan, wanda tun da ya fita an neme shi an rasa. Wato bayan an samu wannan rahoto na batan wannan magidanci, a wannan ranar aka tsinci wata gawar magidanci, wato a garin Beci, Eastern Bypass, karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, wanda bayan an ga wannan gawa, DPO na Kumbotso SP Mustapha Abubakar ya jagoranci 'yan sanda aka garzaya da wannan gawa babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da cewa wato ya riga ya rasu, wanda kuma da aka yi bibiya sai aka gane cewa wancan magidancin da ya bata gawarsa ce. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka wa lakabi da fada da cikawa, ya da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin lalle-lalle cikin awa 24 a tabbatar da cewa wato an kama wanda ya yi wannan aika-aika, wanda a kimanin awanni 23 washe gari ranar 6 ga wata aka kai ga nasarar kama wannan wato magidanci, wanda kuma abokin mu'amalar shi marigayin ne, wanda kuma bayan an kama shi ya tabbatar da cewa shi ne wannan aika-aika tare da taimakon wani abokanansa. Ya ba mu labari dalla-dalla, wanda ya ce ai ya karɓi kuɗinsa ne naira miliyan 3 da sunan zai wato ba shi ofa, sannan kuma bai sama masa ofa ɗin ba, sai ga baya son ya biya wannan kuɗin, shi yasa ya yaudare shi, ya kai shi gidansa da ke unguwar Hotoro, ya gayyaci abokanansa suka ɗauki wannan taɓaryar da sauran ƙarafuna.
Wato suka yi ta buga masa aka da sauran jikinsa, wanda kuma bayan sun ga ya daina motsi sun kashe shi, suka sa a boot ɗin motar tasa, sannan kuma suka ɗauke shi suka je suka jefar a can ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma alhamdulillahi 'yan sanda an kai ga nasarar kama shi, wanda da kansa yake waɗannan bayanai, wanda kuma a hannunsa mun ga yatsansa guda ɗaya gashi nan da rauni, ko in ce ma an cire shi, wanda yadda ya gaya mana ya ce ai marigayin ne a yunkurin kwacewa har ya cire masa hannu, wanda kuma suka yi amfani da ƙarfi wajen kashe shi. To dai gashi za ku ji a taƙaice daga gare shi, wanda alhamdulillah dai an kai ga nasarar motar ma a gunsa aka kamo ta bayan ya ɗauka, bayan sun kashe shi ɗin ya ɓoye a wani gareji a unguwar Hotoro. To gashi dai wannan aika-aika da aikata a cikin falon gidansa ya ja shi, ya kira shi da sunan cewa ofan nan fa ta samu ya zo ya karɓa, wanda kuma bayan karɓar kuɗi da ya yi sannan kuma ga motarsa. Wannan ƙarshen rashin imani kenan. Za ku ji daga bakinsa. Ajiye wannan abin a ƙasa. To matso, matso nan, matso, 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 taho, taho, daga hannun magani. To aje, kai mun magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Sadiq Jibrin.
Na?
Sadiq Jibrin.
Shekarunka nawa?
36.
A ina kake da zama?
Hotoro 'Yan Dodo.
To kai da farko ma mutane za su yi tunanin cewa kamar ma ko kana da taɓin kai ko hauka ko kuma shaye-shaye. Kana shaye-shaye?
Ba na yi.
Eh?
Ba na yi.
Taɓin kai fa, rashin hankali?
Ban da shi.
Ka taɓa yin hauka irin wannan a baya?
Ban taɓa ba.
To ba mu labari, a wannan mutum ya kuke da shi?
Supervisor ne.
Na'am, a ina?
A Kitco.
Na'am.
So ranar Lahadi na kira shi sai ya zo, batun offer ta samu. Na zo muka gama shi a gaban Muhibba, daga nan muka gangara muka je gidana a Hotoro 'Yan Dodo. Muka je gidana muka shiga muna hira, dama a waje akwai su wasu mutane guda biyu, Ahmad da abokinsa. Su suka shigo bayan minti 10.
Ina jin ka.
Sai suka shigo, sai aka zo aka ɗaure shi. To garin kokuwan ne na zo har ya sa hannuna ya gatsa ya saki sanda ya cire yatsan.
Gaba ɗaya?
Eh, ba farce. Shi ne je kemis aka cire mu. Bayan mun gama hakan sai muka sashi.
A tsaya, me kuka yi masa a gida?
Mun daddake shi ne.
Da me kuka daddake shi?
Da taɓarya da kuma Da kuma ka taɓaryan nan.
Na take? To, da kuma me?
Da kuma ƙarfe.
To kai nawa nawa ka karɓi kuɗinsa?
3 million.
Da zimmar me?
Sa masa offer.
A ina?
FIRS.
To matarka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru?
Lokacin na kai ta bakin titi, na ce mata za mu je anguwa, amma na yi mantuwa sai na bata a gaban.
Me yasa ka aje ta bakin titin?
Saboda plan ɗin da muke da shi.
Plan na me kenan?
Na cewa za mu.
To ya kuka yi da shi bayan kun masa duk wannan duka?
Sai muka ɗauke shi a motansa, muka sa shi a boot, aka kai shi Western Bypass.
Ina motar?
Ga motar na bayana.
Ya kai da ita kuma bayan ka jefar da shi a can?
Sai muka je muka ajiye ta a wata gareji. Muka yi ta a wata gareji da ke anguwa.
To kai in tambaye ka.
Yes sir.
Me kai ka ga aikata wannan aika aika?
Son zuciya.
Son zuciya.
Yes sir.
Allah ya kiyaye.
Amin Allah.
To kai yanzu me ka san hukuncin wanda ya irin wannan abin da ka aikata?
To hukunci na gaban alkali da shari'a.
Me hukuncin wanda yake son kai?
Wanda kisan kai?
Eh.
Kisa.
Ka shirya mutuwa kenan. To kuma kamar yadda kuka ji da ya amsa, mu da 'yan sanda a cikin ikon Allah za mu gudanar da binciken da ya kamata. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka da aka aikata, wanda ciki akwai kisan kai. Akwai wani magana da za ka yi ne na kana kamar daga hannu?
Akwai.
To wani magana kake so ka yi?
Magana da zan yi shine duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya nan. Nan ne Allah ya so ya ganka.
Na'am.
Ka cire idonka daga kan abun wani.
Kai kana ganin me kai ka ga wannan shiga wannan yanayi?
Son zuciya.
Son zuciya. Da to me kai niyyar yi da kuɗin gaba ɗaya? Da kuɗin motar da shi wancan kuɗin?
Babu, because astaghfirullah, alhamdulillah ni ma ina da nawa rufin asirin, so son zuciya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.